San me abin mamakin? Mutumin da ake kira da Oracle of Omaha ba shi da komai face littattafai, sai karanta jaridu da kuma nutsatsen hankali. Amma yau yana ɗaya daga cikin attajiran da suka fi kowa hikima a doron ƙasa. Wannan ba labarin mutum ne mai gaggawa ba ko wanda ya samu arziki daga sama. Wannan labarin wani mutum ne da ya fara saka hannun jari tun yana ɗan shekara 11. Ya biya kansa makaranta da siyar da sodas a ƙofa. Sannan ya gina daular da ke da darajar tiriliyan ba tare da smartphone ba ko wani abu wanda ya shafi intanet. Ba tare da yawan haɗin kai ba, kuma ba tare da hayaniya ba. Wannan ba kowa bane illa Warren Buffett, mutumin da ya nuna mana cewa nutsuwa na iya doke wayo, dogaro da kai na iya doke tsalle-tsalle, ilimi na iya tada arziki fiye da rabo. Idan ka taba jin kana tafiya a hankali fiye da kowa, to ka tsaya ka saurari wannan labarin, domin rayuwar Warren Buffett na iya zama taswirarka. An haifi Warren Edward Buffett a ranar 30 ga watan August 1930 a Omaha, Nebraska. Yaro ne mai son karatu, mai son tambaya, mai fahimtar abubuwa da dama. A lokacin da sauran yara ke wasa, shi yana karanta littattafan kasuwanci da jaridar Wall Street Journal tun yana ɗan shekara 7. Yana ɗan shekara 10 kawai Warren Buffett ya fara yawo da mashin yana sayar da soda guda biyar, yana samun riba kaɗan kaɗan. A shekara ta 11 ya siya hannun jarinsa na farko, City Service Preparer. Yana ɗan shekara 13 ya kai matakin da har ina iya biyan harajin tax nasa tare da rubuta cewa "I own a bicycle and earning money." A wannan lokaci rayuwar Warren Buffett na nuna mana abu ɗaya ne. Ƙanana ne idan zuciyarka ta raya maka ƙanana. Yadda ka ɗau abu haka zai ɗauke ka, wala ƙarami ko babba. Yana son shiga Harvard Business School amma bai yi nasarar shiga ba. Sai ya koma Jami'ar Columbia, inda ya samu wanda ya canza rayuwarsa, Benjamin Graham, uban value investing. Graham ya koya masa cewa kar ka siyi kamfani don yawan jama'arsa, ka siye shi saboda darajarsa da hankalinsa. Wannan ne ya zama tushen dabarun Warren Buffett har yau. A 1962 Buffett ya fara sayan hannun jarin wani tsohon kamfani na yadin masana'antar Berkshire Hathaway, ba wai saboda ya daɗe ba, amma saboda ya yi arha. Daga baya kamfanin ya koma hannunsa kuma ya juya shi zuwa babban gida mai tarin kamfanoni masu yawa. A yau Berkshire Hathaway ta mallaki kamfanoni kamar Coca-Cola, Apple, Geico, Dairy Queen, American Express da ɗaruruwan kamfanoni masu tarin riba. Abin ban mamaki game da rayuwar Warren Buffett shine baya sauri, baya tsoro, baya sauraron hayaniya, yana sauraron lissafi da hankali da gaskiya. Buffett yana yawan cewa, "The stock market is a device for transferring money from the impatient to the patient." Kasuwar hannun jari na kwashe kuɗin masu gaggawa ta bawa masu haƙuri. Dukiyarsa ta zarce $161 billion. Yana ɗaya daga cikin attajirai mafi tasiri a duniya a kowace shekara. Abin mamakin shine har yanzu yana zaune a tsohon gidansa na 1958. Har yanzu yana amfani da tsohuwar motarsa mai sauƙin kuɗi. Har yanzu yana zuwa ofishinsa ƙarfe 6 AM. Har yanzu yana karanta littattafai fiye da mintuna masu tarin yawa. Buffett ya yi arziki ba tare da gudu ba. Buffett ya yi arziki cikin nutsuwa. A wannan shekarar ta 2025, Warren Buffett yana da shekara 95 da wani abu, bai kai 100 ba, amma yana